Alhamdulillahi, yau ɗin kansa muna ɗauke da wani labari wanda yake ɗauke da darasi da ibra, musamman ga ulul albab. Wani zai ce ma abin fa ya faru da ni, ya faru da wani, haka nan fa ya faru da wani. Wani jagora ne daga cikin jagororin da suka gabata wanda matsayinsa bai gaza minista ba, inda yana nan kwatsam sai aka ce masa ga wani mashahurin mawadaci ya kawo masa ziyara. Wala Allah dan ya saba ta'ammuli da ita wannan ma'aikata, wala Allah dan yana neman kusanci da shi, wala Allah dan wasu dalilai na neman sabo da ko ma'aikatan ita wannan ma'aikata, ya ɗebo abin alkhairi, yana tafe da kusan a ce mota biyu, da motar da yake ciki da mota ta biyu ɗauke da kayayyaki duka na alfarma fa da yake nufi ya ɗauka ya bayar da su ga wannan minista. To bayan ya zo aka sanar da zuwa ne, yana zaune a mazaunin jiran baƙi inda ake ce ma reception. Kawai sai kafin a kira shi a ce ya shigo kenan, sai ya gani a can akwatin talabijin ana rubuta breaking news, ma'ana labaru da ɗumi-ɗuminsu. Shugaban ƙasa na wancan lokaci, ba wai ina cewa shekara kaza ba, kawai dai labarin haka ya zo, shugaban ƙasa na wancan lokaci ya sauke ministoci da wane da wane da wane na ma'aikata kaza da kaza da kaza. Wannan baƙo ɗin nan da ya zo don ya ga wannan minista, sai ya duba a rubuce har da shi wannan ministan da ya zo domin ya gana da shi. Sai yaya kenan? Kwatsam kafin a ce kwabo sai ya ga to shi fa ya ɗebo kaya, ya zo da hadiyya, ya zo da dukiya, in ma ka ce menene sunan abin dai tafi ka ɗauke shi yadda kai ka ɗauka. To daga nan sai ya suɗaɗe, sai ya juya yake ce ma wa'annan masu PA wane ne, ya ce ina zuwa. Sai ya jaye motar sai ya tafiyarsa ya bar wannan ma'aikata. To can kwatsam lokacin da wannan minista ya daidaita, sai ce a sanar ma wannan baƙo domin ya shigo. A wancan lokaci kuma shi fa bai gama fahimtar ma an dakatar da shi daga kan ita wannan kujera ba, shi ministan kenan. To shine sai ya aka ce masa ai mutumin nan ya fita bai dawo ba. To a nan ne yake magana da abokan aikinsa waɗanda ke ƙasa da shi, ce ah, wai ya tafi, to me kuka lura da shi? Sai suka ce to ba mamaki ko ya lura da cewar fa kamar an cire ka a kujeran nan fa. Sai ce ikon Allah, ikon Allah. Ce to kun ga kenan ashe ba ni ne ya zo domin sa ba, ba ni ya zo don ya kawo wa ba, ya zo ya kawo ma, ya zo ya kawo ma ita kujerar ce. To ita kuma kujerar yau ba ta. Sai yaya? Dama wani fasihin mawaƙi yana cewa ra'aytu nasu qad zahabu ila man indahu zahabun faman la indahu zahabun fa anhu nasu qad zahabu. Wani mawaƙi ne fasihi yake cewa shi fa ya lura a irin duniyar da fa, ba irin mawaƙa yanzu, irin duniyar da, sai ce shi fa ya lura da mutane suna karkata ga mutumin da yake ma'abucin zinari. Faman la indahu zahabun, sai ce ya lura da shi duk wanda kaga baya da zinari ko zinare ya rabu da shi, fa anhu nasu qad zahabu. To irin wannan ne fa mutane suke gudu su bassa. Za ku ɗauka da darasi. Ra'aytu nasu qad malu, ya ce na ga mutane suna karkata ila man indahu malun, zuwa ga mutumin da yake ma'abucin dukiya ne. Faman la indahu malun, ku sani kuma cewar wanda ho baya da dukiya fa anhu nasu qad malu. To irin wannan ne mutane suke gudu su waɗe su bassa. Akwai darussa, akwai ilimi, kowa da inda zai fahimci shi wannan saƙo da muke so mu isar. Abu na farko, Allah ya baka dama kana jagora, ka mu'amalanci abokanan aikin ka da kyau. Ba mamaki su za su rufa maka asiri, ba mamaki ma ko ka bar wurin su dawo da kai a matsayin ka jagoranci ma'aikatar su taimaka maka. Ba mamaki kuma ka haɗu da mutanen arziki a cikin wannan tafiya, ka zama mai sauƙin hali, ka zama mai tadabburi, ka zama mai tunanin aƙiba da abin da zai biyo ma mutum baya. Ta da fatar Allah ya ba mu yi da neman yardarsa, kuma Allah ya albarkaci rayuwarmu. Kuma wannan kissa ina kyautata su za ta taimaka mafiya daga cikinmu don sanin abin da ya kamata mu kasance a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.